Shi gwamnatin Abba ni ina tausaya masa ne.
Abban?
Kwarai ko, ka san me yasa nake tausaya mar? Miliyoyin mutane ne a Najeriya da duniya suka yi addu'a gwamnatinsa ta dawo, saboda sun tabbata ya ci zaɓe, za a zalunce shi. Su APC su tunu masu yasu suke yi, za su ƙwace. Sai duk duniya ta taya shi addu'a. Sai wannan duniyar ta ji an ce addu'ar da ta taya shi ya samu dama, to ya bata da wanda ya masa sanadi. To shin wannan duniyar za ta ce masa ya kyauta? Duniyar za ta yi ma addu'a ya wuce? Su kuma duk waɗannan da ka sani, ai takara suke ta rashawa. Yanzu APC, duk wanda aka ba takara a Kano sun ci zaɓe a APC? Ai ba su ci ba. To me yasa aka ba su takarar? Sun ba ta rashawar koma APC, ita kuma ta ba su rashawar takara.
Ka ce duk ranar da gwamna Abba ya waiwayi Kwankwaso yana farka shi, ba zai gama daidai ba.
Cewa ma ne falle ɗaya zai yi. To ai amsar ta fito.
To kwanakin nan na yana cewa shi ɗan shekara 63, ɗan 69 ba zai kira shi da yaro ba.
Baka ji amsar da aka bashi ba? Duniya ma ta bashi amsar. Sai gwamnan Sokoto ya je durƙusa gun jagorarsa da ya bashi gwamnati. Ai wannan ma amsar ce cewa Kano yana buɗe ido akan wanda ya bashi dama, Allah ya masa sanadi. Kullum sai su ce wai Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, Kwankwaso su yake yana bara. Kwankwaso a gamin inda ya ce ni Kwankwaso ina ba da mulki. Shi Kwankwaso yake duba Allah, ya duba cancantarka, ya ce je ka yi. Kai kuma ya ce ma jira lokacin ka zai yi, kuma lokacin ka ya ce yanzu kai ne. Su kuma duk waɗannan da ka sani, ai takara suke ta rashawa. Yanzu APC, duk wanda aka ba takara a Kano sun ci zaɓe a APC? Ai ba su ci ba. To me yasa aka ba su takarar? Sun ba ta rashawar koma APC, ita kuma ta ba su rashawar takara. Su haka suke yin takara. Shi kuma babu ruwansa da wannan, zai duba Allah ya baka takara. Sun taho da Ganduje, ya duba Allah ya ba Ganduje takara.
Yanzu maganganun Abba akan Kwankwaso sun kai nauyin da watakila zai iya rasa zango na biyu.
Ba su kai ba tukunna, ai ya fara daina. Baka ga da aka daga kamfai ba, wai da bata Kwankwaso, sai duniya ta la'anci kamfan, ta la'anci gwamnatin Abban. Ko muna so mu gaya ma wani abu, ai shi gwamnatin Abba ni ina tausaya masa ne.
Abban?
Kwarai ko, ka san me yasa nake tausaya mar? Miliyoyin mutane ne a Najeriya da duniya suka yi addu'a gwamnatinsa ta dawo, saboda sun tabbata ya ci zaɓe, za a zalunce shi. Su APC su tunu masu yasu suke yi, za su ƙwace. Sai duk duniya ta taya shi addu'a. Sai wannan duniyar ta ji an ce addu'ar da ta taya shi ya samu dama, to ya bata da wanda ya masa sanadi. To shin wannan duniyar za ta ce masa ya kyauta? Duniyar za ta yi ma addu'a ya wuce? Aminu, mu muna gaya muku magana ne saboda Allah. Masu zuwa bin ku 'yan siyasa suna ta surutu, su ban kaura suke, abinci suke ci, ƙarya suke yi. Kuma duk wanda zai yi abinsa akan ƙarya, wallahi rugujajje ne. Bari in gaya maka wani abu. Duk ɗan siyasar da ya zo ya yi ƙarya akan wani shugaba, baƙi ne shugaban, sai ya ce fari ne. To shi wannan shugaban kallonsa yake maƙaryaci, kuma kallonsa yake mara amana. Mu ko da mu zo mu ce ya kai shugaba, kai baƙi ne. Kuma amma baki Allah ne ya yi shi, amma ka gyara. To ya fi son mu ko ba tare da mu? Ran da aka ce a ba da amana sai ce to ya
Ko da miyar ku ba za ta yi zaki ba, ya fi son
Ya fi son. Ya ran da zai yi amana sai ce ku kira mu sai idan Allah ni amana. Ran da zai ƙarya sai ce ku kira ɗan makaryata mu yi ƙarya. Saboda haka wannan shi yasa ba ma tsoro, mu a jinin mu ne. Ko me zaka ba mu, ko me, wallahi ina gaya maka, babu wani dalili da za a sa in ga ƙarya ido da ido kuma in goya mata baya, wallahi ban sani ba.